Barka da shigowa Makoko, unguwar talakawa da ke cikin ruwa da ake shiga da kwale-kwale a birnin Lagos. A hukumance dai ba a san da wannan yankin ba. Da wuya ka hangi hanyoyin kwale-kwale da rumfunan kara da tsinkaye a cikin taswirar kowane birni kai tsaye. Amma John da tawagarsa na ƙoƙarin kawo sauyi akan hakan. Kowannensu na riƙe da na'urar kwatance akan wayarsa yayin da suke kewaye yankin a cikin ruwa domin saka Makoko mai kimanin mutane 300,000 a taswira.
Tare muke tafiya a ƙungiyance, mata daga Makoko, don karɓar wurare masu mahimmanci a makwabta da gidajensu. Muna shigarwa a tasawira don mu samu ƙarin wurare masu jan hankali a ciki. A haka za mu iya gani mu lalubo kowane layi cikin sauƙi. Za a iya samun duk wannan a cikin taswira ba tare da an biya komi ba.
John ma'aikacin ƙungiya mai zaman kanta ne ta ƙasar Afirka ta Kudu mai suna Code for Africa. Tana da muradin shigar da wannan unguwa ta talakawa cikin taswira domin bunƙasa rayuwar mazauna yankin.
Don haka za mu shigar da ɗakin sana'ar askinka cikin taswira don zama cikin wurare masu mahimmanci. Idan mutane suka duba taswirar Makoko, za su ga Watanabo.
Mazauna yankin na Makoko na zaune ne cikin fargabar wataran za a iya korarsu daga wurin domin ba su da wani mallakin komai bare 'yancin zama a gurin a hukumance daga ɓangaren gwamnati.
A da can a Makoko, a cikin duhu muke zaune, amma yanzu da irin aikin da kuke yi, ko shugabanninmu na gargajiya sun shaida da aikinku na gari. Mu kawai masunta ne, ba mu san yadda ake tantance layuka da gidaje na makwabta ba. Muna matuƙar murna sosai.
John yana ganin cewa ya kamata mazauna yankin su ma su sami irin damar da ragowar mutanen sauran unguwanni na birnin Legas ke samu na wayewa.
Har yanzu muna aiki a kai, kuma za mu yi nasara. Unguwar za ta yi kama da sauran unguwannin Legas, yadda za ka ga layuka da unguwanni daban-daban.
Yanzu mutane suna iya ganin kewaye da unguwanni akan taswira domin muna shirin ɗaurawa bisa intanet.